Tarihin dangantakarmu a taƙaice, wanda yake wannan tarihi haka ne. Tun lokacin da muka zo gwamnati shekara 2015, abinda dama muka shirya za mu yi, muhimman abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine gwamnatinmu ta kasance ta yi suna da yin aiki, da ƙara yin aiki, da yin aiki kodayaushe. Wannan shi ne babban burinmu na farko. Wannan shi ne aƙidarmu ta farko. Wannan kuma shi ne manufanmu ta farko. Sannan manufanmu ta biyu shi ne cewa mu tabbatar da mun gina jam'iyya, jam'iyya mai ƙarfi. Jam'iyya mai ƙarfi ba za ta ginu ba sai an sa mutane masana, sai an sa mutane masu martaba, mutane masu mutunci, mutane da suke ganin girman al'ummar jihar Kano, mutane da suka san menene ci gaban jihar Kano, mutanen da suke kuma da aƙida, da suke da alƙibla. Sai mun tattara waɗannan mutane, mun kawo su wuri ɗaya a inuwa ɗaya domin mu samu jam'iyya mai ƙarfi, jam'iyya mai manufa. To wannan dalili shi ne yanzu zan ba ku labari. Na farko, a jam'iyyar mu ta APC wacce muka kafa gwamnati, 'yan tsirari suka tafi suka bar mu tare da tsohon gwamnan jihar Kano, amma a cikinsu Shi babban jami'i da ya yanke daga wajenmu ya bar wannan jam'iyya ta APC, babban kuskuren da ya yi, manya-manya filolin tasa tafiyar ba sa rigima da Ganduje, ba sa rigima da Ganduje. Kuma dama can zuciyarsu tana tare da Ganduje. Saboda haka muka ce to wannan da wanda suka balle ɗin nan, ai dama mu 'yan uwan juna ne. Saboda haka muka yi shawara cewa mun buɗe hanyarmu, muna neman waɗannan filoli na waccan tafiya, muna roƙonsu, muna ba su shawara su dawo cikin jam'iyyar APC domin mu ƙarfafa wannan jam'iyya tamu. Alhamdulillahi, yau gashi muna tare da MD Aminu Kano. Dama wannan.
Mu'azu ya dawo cikinmu. General Dambazau, wanda kun san shi ne babban mai propaganda a wancan ɓangaren, shi ma da ya haske, shi ma da ya ga alƙibla, ya dawo cikinmu, kuma dama duk mutanen kirki ne. Tsohon gwamnan jihar, mataimakin gwamnan jihar Kano, Professor Hafiz Abubakar, shi ma ya baro wancan tafiya, ya dawo wannan tafiya. To wannan fa ɓangare ɗaya kenan. Tsaya in taɓo wani babban ɓangare. Tsaya in taɓo wata babban giwa. Tsaya in taɓo wani zakin. Domin mu tabbata cewa gwamnatinmu mai aiki ce, ba aika-aika ba, jam'iyyarmu mai ƙarfi ce, ba fake-fake ba, jam'iyyarmu ba wai mutum ɗaya ne shi ne jam'iyya ba, jam'iyya da dukkaninmu azanci muke da shi. Duk wanda ya kama nan sai wannan ya ƙare, duk wanda ya fara sai ɗaya ya ci gaba. Saboda haka duka shugabanninmu, kowa da kowa yana ganin mutuncin kowa da kowa. Babu wani wanda yake yaron wani, sai dai ba juna girma, ba juna martaba. Na ce to, wannan babban giwa, wannan